Gwamna Zulum ya rabawa masu gudun hijira miliyan 325 da kayan abinci. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya rabawa jama'ar jihar Monguno miliyan 325 da kayan abinci. Garin ne wadda ya fi yawan jama'a a arewacin Borno, kuma ayyukan Boko Haram sun saka shi cikin takayyara. Mutanen da hare-haren Boko Haram suka raba da gidajensu a garuruwan Marte, Kugawa, Guzamala, Gazi na zaune a Monguno inda suke gudun hijira. Zulum ya je garin ne ranar Litinin inda ya kwana, washegari ya yi rabon kaya wadda suka hada da atamfofi da sukari da sauran kayan abinci. Ga hotunan kamar haka. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.